Karatu na 162, Kurkukun lokaci. Wataƙila da har yanzu Sarki Biyakin yana nan ba a jifa da shi a cikin kurkukun lokaci ba, da wataƙila fushi ne zai yi, fushi babba, ya ga cewa Abdin ya zauna a kan rufin kwanonsa ya tanƙwashe ƙafa yana zuƙar al'amuran izza, yana nazari, yana yin tsinkaye a kan fasahohi. Don me ya sa Abdin ba zai je ko'ina ba sai saman rufin gidansa? Wataƙila da fushi zai iya sa babban sarkin Biyakin ya samu ciwon zuciya, to amma kuma kash, halin yanzu shi kansa babban sarkin bai san a ina aka kulle shi ba. Al'amari na lokaci wani abu ne wanda kaɗan ne daga cikin bayi suke da masaniya a kai. Shi kansa Abdin ɗin har da iyakacin ƙwarewarsa a lokacin da aka yi jifa da shi a cikin lokacin, ko kaɗan bai san a ina kansa yake ba, bai ma san an yi jifa da shi a cikin lokacin ba sai sanda ya dawo. Bayan da ya dawo ne ya bincike sannan ya ankare da abubuwan da suke faruwa. Saboda haka dai aka iya cewa yanzu wannan fada kawai waje ne wanda Abdin zai amfani da shi ya koyi izza. Na amince, ka haɗa fasaha ta sabuwa matakin rank A+ mai sunan hasken walƙiya da fasaha ta matakin rank S mai suna izza. Abdin ya ba wa allon tsarin ruhin nasa umarni, a take allon ya yi haske, fasahohin guda biyu suka fara haɗewa. Wannan fasaha tana towa daga sama, wannan tana towa daga ƙasa. Hatimansu guda biyu suka fara haɗewa da juna. Sannan a hankali awanni suka ci gaba da tafiya, hankali a hankali, kafin dai hatiman guda biyu su haɗe gabaki ɗayansu da juna. Daidai lokacin da suka haɗe ɗin, tsakiyar hatiman ce ta yi nakiya ta kuma tarwatse, kafin gabaki ɗaya allon tsarin ruhin nasa ya fara narkewa, tsananin zafi ya taso daga daidai tsakiyar ƙirjin Abdin inda zuciyarsa take. San lokacin da ya saki wata muguwar ƙara ba ya kuma dunƙule hannayensa, take ya gangaro daga rufin wannan kwanon ya kuma faɗo ƙasan cikin fadar. ‘Yan ragowar masu gadin da aka bari a lokacin suka ankare da shi suka kuma yo kansa. Sai dai ko kaɗan Abdin bai damu da su ba. Yana gani a lokacin da yake jin wannan zafi, allon tsarin ruhin nasa ya fara samuwa daga ruwansa wanda a da ya narke. Fara samuwa yana dawowa, yana dawo da jikinsa. Hankali a hankali allon ya dawo daidai kamar yadda yake da. Sai dai kuma saɓanin allonsa na da wanda aka yi shi da itace, itace baƙin itace irin wanda kusan bisa nazarin da Abdin ya yi, allon tsarin ruhin kowa a haka yake. Wannan baƙin itace wanda idan da za ka yi nazarinsa sosai za ka ga kamar irin haƙori ne, haƙori tsoho irin na tsofaffi aka haɗa abin da shi. Duk da yake cewa a kallo na farko za ka yi tunanin itace ne, amma tabbas nazarin da Abdin ya yi ya fi gane cewa sinadarin ya fi kama da na haƙori, sai da haƙorin irin na tsofaffi. To amma a wannan lokaci za ka samu cewa gabaki ɗaya allon tsarin ruhin Abdin ya canja. Maimakon abu mai duhu, a halin yanzu ya koma yana haske, kai ka ce wani sabon dinare ne wanda aka haƙo shi, wani abu na soyuwa ga zukatan bayi da dukkanin idanuwa da suka gan shi. Banda haske da abin yake gabaki ɗaya sinadarinsa ya tashi daga wani sinadari mai kama da itace ko kuma haƙori na tsofaffi ya dawo fari fat, kai ka ce haƙora ne na yara wanda aka haife su a yau. Allon yana fitar da haske, sannan a hankali jerin fasahohin Abdin suka fara dawowa suna bayyana kansu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya suna layi, sai daga baki ɗaya jerin ɗaruruwan fasahohinsa suka bayyana. Tukun sannan kuma sannan a hankali su ma fasahohin suka fara juya kansu, suna juya kansu, na ƙasa suna dawowa sama, wasu suna komawa ƙasa, wasu suna ƙara yin sama. Bayan duk wannan abubuwa sun kammala, daga fasaha ta farko wata sabuwar fasaha ta bayyana. Sunan fasaha ba shi ne ya fara jan hankalin Abdin ba.
Matakin fasahar shi ne abin da ya ja hankalinsa sosai. Sunan fasaha Walƙiyar Izza. Matakin fasaha Rank S+. Abdin ya ɗauki lokaci wanda bai ma san adadinsa ba yana kallon daidai wannan layi wanda shi ne layi na farko a dukkan jerin fasahohinsa. Shin hakan yake nufin kenan bayan fasahar Rank S akwai wata Rank S plus? Ko da yake wannan tambaya ma a wajensa tambaya ce wadda bai ma kamata ya yi ta ba, tunda yake dai ga fasahar nan yana ganin ta ido da ido. Ba wai allonsa ne kaɗai ya canza ba, a daidai wannan lokaci sai Abdin ya lura cewa akwai wani abu da ya fito daga kan fatarsa. Wannan abun kamar wani mai ne mai danƙo wanda ya riga ya mammanne a jikin kan fatarsa, daɗin daɗawa kuma abu ne wanda yake da wari mara daɗi. A take Abdin ya ji yana nema ya yi amai, tabbas yana buƙata ya yi maza-maza ya je ya wanke jikinsa kafin ma dai ya zauna ya ci gaba da nazarin irin canje-canjen da aka samu a jikinsa. Shin hakan yake nufin ya taka wani mataki kenan a yanzu wanda a da bai ma san da shi ba? A kullum dai duk lokacin da ya ƙara samun ƙarfin fasaha yana ƙara fahimta a jikinsa cewa izza da kuma fasaha su ne ma'aboci izza, kuma a ƙarshe dai fasahar ita ce a sama. Domin kuwa idan izza ce, akwai shekaru da dama wanda Abdin ya sami izza wanda matakinta da Binasanti ne kaɗai za su iya cewa sun kai ta hanyar taimakon garin Abd. Amma kuma a ƙarshe Abdin bai taɓa taka irin wannan mataki na izza ba. Wannan mataki na isa da ƙarfin da yake ji a jikinsa cewa kamar ƙasa ma ba za ta iya ɗaukansa ba. Wannan ne lokaci na farko da yake jinsa. Abu ne sananne cewa yanayin kurkukun lokacin ya sa Abdin ya daɗe yana fuskantar matsala da jikinsa. Yawan yanayin daɗewar da ya yi yana koyon al'amura na izza ya ci a ce jikinsa ya yi tauri, ya yi ƙarfi da yawa. To amma kuma Abdin jikinsa a kullum da kaɗan yake haura na ragowar gama garin mutane. Idan ka ɗauke taimakon da izzar da ya samu take masa, tunda yake dai kuma rashin yawan izza za ka samu cewa tana ƙara wa mutum ƙarfi da kuzari. Lokacin da Abdin ya kai izza shekara 20,000, ƙarfin jikinsa dole zai fi nasa a yanzu da yake da izza shekara 10,000 da. To amma ban da wannan ba shi da wani ƙarfi na jiki na musamman. Misali, a fafatawarsa da Archbishop Disani ya ƙara fuskantar mahimmancin ƙarfin jiki. Domin kuwa da a ce yana da ƙarfin jiki, waccan takobin ta Archbishop Disani yadda bata iya huda rigar da ya samar ta itace ba, da tabbas ba za ta iya halaka shi ba. To amma kuma kash, Abdin mutum ne wanda jikinsa ba shi da ƙarfi. Dalilin kuma a bayyane yake, tunda yake dai duk lokacin da aka juya kurkukun a duk tsawon shekarunsa yana rasa duk wata fasaha wadda take ƙara masa ƙarfin jiki. Haka na kuma duk wani ciwo da ya ji, ko da a ce ya rasa hannu ko ƙafa, in dai an juya kurkukun za su dawo, jikinsa zai koma daidai zuwa kamar lokacin da kafin ma a fara kurkuku. Abin yana taimakonsa a ɓangare ɗaya kuma yana cutar da shi. Taimakon da yake masa shi ne zai rasa duk wani rauni, zai dawo daidai. To amma kuma cutarsa da yake yi, jikinsa ba zai taɓa haura wannan ƙarfin ba. Haka Abdin ya rayuwa shekara da shekaru. Amma a daidai wannan lokaci wannan fasaha mai ban al'ajabi matakin Rank S plus ta canza gabaki ɗaya sinadarin da ya samar da tsarin ruhinsa, wanda kai tsaye Abdin ya san hakan zai ƙara wa ruhinsa ƙarfi. Sannan kuma a lokaci guda fasahar ta canza masa yanayin jikinsa, yana jin wani ƙarfi yana tasowa daga jikin tsokarsa, ƙarfi na musamman wanda a da sai dai ya ji shi a mafarki. Abdin ya ƙoƙarin tashi zaune domin kuwa har yanzu yana jin sa kamar a kwance yake. Sai dai a lokacin ne ya ji alamu na ankoki a jikinsa, ya ɗan haɗe gira. Abu na ƙarshe da yake tunawa shi ne faɗowa daga kan rufin wancan bene. Saboda haka dai ba abin mamaki ba ne ba idan ma'aikatan fadar sun yi amfani da wannan dama sun ɗaure shi. Wataƙila a sanda ya faɗo tuni hankalinsa ya gama disashewa, su kuma suka yi amfani da damar suka kawo shi nan wajen. Ya buɗe ido a hankali, abin mamaki hatta idanunsa Wannan man ne yake fitowa mai danƙo da wari gabaki ɗaya jikinsa ko'ina shi ne, kai ka ce wata dukkanin wata cuta ce a cikin jikinsa wadda ta daɗe wadda a yanzu aka fito da ita. Duk da wannan maiƙo ya sa baya gani sosai, to amma kuma ta haka yana hango masu gadi har kusan mutum uku wanda suke tsaye a wajen ɗakin da aka riga aka kulle shi. Abdin ya miƙa hannu daidai jikin ankwar da ta ɗaure ƙirjinsa, ya yi ƙoƙarin janta. Abin mamaki, gabaki ɗaya ankwar sai kawai ta zagwanye a jikin hannunsa. Ba ma ita kaɗai ba, hatta ragowar ankokin dukkaninsu zagwanyewa suka yi, suka fito daga cikin jikin nasa suka zube a ƙasa. Duk da yake cewa ga narkakken ƙarfe yana taɓa fatarsa, to amma ko kaɗan Abdin bai ji zafi ba. Shin wannan shi ake nufi da fasaha rank S+ kenan? Tun ma kafin ya gwada, Abdin yana jin wani sabon domain ya bayyana a kewayensa. Ba ma tare da ya ƙaddamar da domain ɗin ba, to amma kuma yana jin domain ɗin a jikinsa. Wani marmarin azabar yaƙi ya fara bayyana a cikin idanuwansa. Yana jin cewa ina ma, ina ma, ina ma yanzu zai fuskanci Archbishop Disani ya gwada wannan sabuwar fasaha da ya samu. Ya yi faɗa da Archbishop ɗin sanda yake da fasaha matakin rank S, kuma ga yanayin yadda fafatawar ta kasance. A yanzu da ya samu rank S plus, yaya? Shin sakamakon zai juya? Abdin yana jin yaƙinin hakan a cikin ransa. Su kuwa masu gadin da suke ganin abin da yake faruwa, tuni firgici ya daki zukatansu, sun ƙame a wajen bakinsu a buɗe, sun kuma kasa cewa uffam. Hango shi kawai suke yi suna ganin cewa shin ma aljani ne suke fuskanta ko kuma dai wata halitta ce ta daban wadda ko kaɗan ba su san ta ba. Abdin ya tako daidai bakin ƙofar inda wasu ƙarafa suke tsaye sun rufe ƙofar. Hannu kawai ya ɗora a kai inda gabaki ɗaya ƙarfen ƙofa ya zagwanye a kan hannunsa ya zube a ƙasa. Abin da Abdin ya fara lura shi ne akwai wata ‘yar walƙiya ta musamman wadda ko kaɗan ba ma ya iya ganinta, sai dai ya ji ta a kan tafin hannunsa, wadda take walƙawa a kan tafin hannun a duk lokacin da ya taɓa abu. Irin wannan walƙiya ita ce ta walƙa a lokacin da ya riƙe waɗancan ankoki, kuma a halin yanzu ma da ya taɓa wannan ƙarafa da suka rufe ɗakin da aka sa shi, ita ce ta shiga cikin jikin ƙarafan ta sa suka narke gabaki ɗaya. Ya dai san akwai walƙiya ta aradu da za ta sauka daga sama ta baje ƙasashe da garuruwa da ƙasashe. Sannan kuma akwai walƙiya wacce take ta rayuwa wacce take cikin jikin ɗan adam take taimakawa jikinsa yake aiki. Shin ita kuma wannan walƙiyar wacce ce? Sunan fasahar dai ba wai dama aka ba shi ba ya sa, a'a, allon tsarin ruhin nasa ne ya zaɓa ya kuma sa. An ce walƙiyar izza. Shin wata walƙiyar ce kenan mataki na musamman na daban ya samu a halin yanzu wadda ko kaɗan ba ta taɓa bayyana ba a sararin duniya? Abdin yana jin wani azaban marmarin yaƙi da kuma farin ciki, annushuwa ta kewaye zuciyarsa. Yana jin matsayin Juwaira ya ƙaru a ransa, kamar yanzu yanzun nan ya juya ya koma ya je ya mata kyauta, kyauta wacce take maɗaukakiya. Ba da ban Juwairan ba, da tabbas ba zai samu ya taka wannan mataki ba. A yayin da yake wannan farin cikin, gabaki ɗaya Abdin ya manta cewa bayani ya fita tun ma kafin ya ƙaddamar da fasahar cewa zai samu canjin ruhi. Kuma wannan canjin ruhi tabbas Abdin yana ji a jikinsa farashi ne wanda zai biya kamar da yadda Juwaira ta biya a yayin da ta samu waccan fasaha. Sai dai kuma farin cikin da yake ciki a halin yanzu ya sa ya manta da wancan kashedi. Lokacin da ya fito, a sannan ne ma ya gane cewa gabaki ɗaya babu kaya a jikinsa. Kayan nasa sun narke gabaki ɗaya. Idan ban da wannan maiƙo mai duhu wanda ya fito ta jikin fatarsa, babu wani abu da kake iya gani. Sai dai kuma wannan masu gadin guda biyu da suke tsaye ba masu da lokacin kula da abin da yake faruwa. Zubewa suka yi a kan gwiwoyinsu ba ma tare da sun sani ba, jikinsu yana karkarwa. Abdin kawai kaɗa hannu ya yi gabaki ɗaya kayan jikinsu da silken da komai ya taso daga cikin jikinsu ya dawo jikinsa. Wannan fasaha ce Daga cikin ƙananun fasahohi da ya daɗe da koya, saboda a yanayi irin wannan ba wai fasaha ba ce wadda take da alaƙa da wannan sabuwar fasaha da ya samu. Take ya ɓace daga cikin wannan waje, ba shi da lokacin tsayawa ɓatawa akan wasu ƙananun kucakan ma'abota izza. Bai bayyana ba sai a can bayan garin Biyakis, inda ya san cewa tabbas zai samu kogi. Tsalle ya faɗa cikin kogin, tsawon lokaci sama da rabin awa yana wanke jikinsa kafin dai ya samu nasara gabaki ɗaya wannan datti da ya fito daga fatarsa ya fita. A yayin da ya fito waje, tuni shi kansa ya san cewa gabaki ɗaya siffarsa da yanayin tsarin jikinsa ya canza. Yanayin takun da yake da yanayin ƙarfin da yake ji yana fita daga jikinsa na daban ne. Yana jin jikinsa cewa a yanzu ko da iyakacin ƙarfin jikinsa zai iya fafatawa da ma'aboci izza wanda ya kai matakin sammai. Mutane irin su Laruri yana ji ko kaɗan ba ma ya buƙatar ya amfani da fasaha kafin ya kawar da su. Saɓanin a da wadda Larurin ta yi amfani da fasaha ta taɓi ta kuma halaka shi. Har yanzu yana tuna wancan kurkuku na farko. Tabbas Abdin yana ji a yanzu ko da za ta yi amfani da fasaha wadda ta fi waccan ƙarfi, jikinsa ba zai samu rauni ba, kuma tabbas zai iya halaka ta. Sannan a hankali ya fito wajen kogin ya kuma zauna a daidai gaɓar kogin ya tanƙwashe ƙafa. Bayan ɗan lokaci yana nazarin jikinsa sai ya miƙe ya fito da kaya daga cikin jakar tsafinsa ya kuma sa. Kayan da ya cira daga jikin wancan masu gadi tuni ya watsar da su a cikin kogin a lokacin da yake wanka. A halin yanzu kawai abin da ya rage shi ne ya gwada wannan sabuwar fasaha matakin rank S+ wadda ya samu. Domain. Abdin ya kira domain a cikin ransa. A take gabaki ɗaya kewayen inda yake ya yi haske. Abin mamaki shi ne domain, ƙaramin domain, irin domain ɗin da ya fara amfani da shi sanda ya koyi fasaha hasken walƙiya, ko kaɗan kawai daga wajen ya haske ɓacewa yake, babu wani canjin launi da yake faruwa a wajen. Amma a halin yanzu wani shuɗin haske ne ya bayyana gabaki ɗaya ya rufe kewayen inda yake kimanin mita 100 a kowane ɓangare. Dukkanin wani abu da yake cikin wannan mita 100 a kowane ɓangare ya canza yanayi ya koma wannan launi na shuɗi. Abdin yana ganin komai, hatta abubuwan da a da idanuwansa ba sa iya gani yana iya gani a yanzu. Ƙananun halittu wanda ba su fi girman ƙwayar zarra ba waɗanda suke ɗan rayuwa a gefen wannan kogi, halittun da suke buƙatar danshi su rayu. Ainihin sinadari na gansa kuka da yanayin halittar rayuwarta yadda take rayuwa ya bayyana a kan idanuwansa. A take Abdin ya ji a cikin ransa idan da yana so ya kashe wannan halittu kawai abin da yake buƙata shi ne ya ayyana a cikin ransa. A take halittun za su mutu. Ƙarfin domain ɗin shi ne zai danne su ya kuma kai su har lahira. Tabbas wannan domain ne domain irin na musamman. Abdin ya yi ƙoƙarin zare takobi domin ya gwada yanayin fasahar takobinsa a cikin wannan domain ɗin. Ya ga shin domain ɗin zai ƙara wa sauran fasahohinsa ƙarfi ne ko kuma iyakacin fasahar hasken walƙiya zai ƙarawa. Abu ne sananne lokacin da yake amfani da fasahar hasken walƙiya, sanda ya samar da domain ɗinsa na farko, abin da domain ɗin yake yi shi ne zai ƙara wa fasaharsa ƙarfi. Ƙarfin da zai ƙara mata shi ne maimakon a da idan ya amfani da sinadarin izza shekara 10 zai iya samar da sinadari maybe cikin tafin hannunsa. A halin yanzu idan da zai amfani da sinadarin domain ɗin nasa zai iya samun ninkin ba ninkin na wannan sinadarin. Haka aka gani a lokacin da ya shiga wancan sihirtacciyar duniya ya kuma yi amfani da sinadarin wanda ya dinga zuƙar hasken rana a cikin domain ɗin sai da ya maye gurbin gabaki ɗaya wancan kogin ya kuma kashe dukkanin aljanun dabbobin da suke ciki. Haka shi kansa a lokacin da ya samu fasahar ganyen baƙin ganye, idan ya samar da fasaha ta itace Da kuma yanayin ƙarfin fasahar da yawan fasahar da zai amfani da shi shi ne yake ƙaruwa. Daga baya, bayan dogon nazari, Abdin ya gano yanayin yadda zai dinga amfani da domain wajen kai hari. Ya kuma gwada wannan sabon abu da ya koya a fafatawarsu da Sima Sigala a baya, wato dai kamar sarrafa domain ne a mataki na biyu. Amma kuma a halin yanzu abin da Abdin yake fuskanta wani sabon abu ne na musamman na daban. Domain ɗin da ya samu yana ba shi dama yana danne dukkanin abokan gabansa ta hanyar yadda domain ɗin shi kaɗai zai iya kashe abu ba ma tare da Abdin ya ɗaga hannu ba. Mu haɗu a karatu na gaba.